Duniya gaba tuntuni ta wuce inda Kannywood take, saboda web series a duniyar fim abu ne mai zaman kansa. Mu yanzu muka fara, alhamdulillah mun fara ɗin. Kullum ana barin mu a baya saboda ba ma amfani da ilimi sosai cikin gudanar da sana'ar mu ta fim. Sunana Umar Gombe, jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Na fara harkar fim in 2001 da fim ɗin Al-Nasid Productions wayanda suka yi Badali, wanda Tijjani Ibrahim Marigayi ya ba da umarni. Na koma makaranta, wanda hakan shine ɗaya daga cikin decision da na yi making a rayuwata da nake alfahari da shi. Ina harkar fim na koma na yi karatu na yi digiri a Information Technology and Business Information System a Middlesex University da take Dubai. Na yi fim da dama, ba zan iya kawo maka lambobinsu kai tsaye ba. A duniya gaba tuntuni ta wuce inda Kannywood take, saboda web series a duniyar fim abu ne mai zaman kansa. Mu yanzu muka fara, alhamdulillah mun fara ɗin. Kullum ana barin mu a baya saboda ba ma amfani da ilimi sosai cikin gudanar da sana'ar mu ta fim. To, role ɗin da na yi playing a Daɗin Kowa na Kamal a wajena shine ɗaya daga cikin most challenging roles da na yi, saboda na yi playing a very negative role na ɗan Boko Haram. Lokacin da na fara, mutane da yawa sun yi min magana akan me za ka yi, akan me za ka yi, akan me za ka yi. To ni ƙwararre ne, wato professional ne ni a sana'ata ta fim. So ni na ɗauka sana'a nake yi kuma saƙo nake so na gudana na isar ta yadda aka yi har mutane suke shigowa su shiga cikin Malam Bahaushe saboda tausayi da addini, su shiga jikinsa su yi masa illa. Wannan dalili ya sa na amince da role ɗin Kamal, kuma ina alfahari da role ɗin Kamal. To, ni na yi imani da mu, mu ne matsalar mu. Wato babu wani mutum a cikin masu kallo da ya taɓa ce min dan me na yi. Amma a cikin abokan sana'ata akwai mutane da yawa da suke ganin kamar ƙimata ta wuce na yi wannan, kamata ya samu jarumin da ba a sani ba da sauransu. Mutane da yawa sun yi min magana a cikin masana'antar. To amma ni I feel I'm a professional actor. I'm doing it as a business. So I do it because I like it and alhamdulillah. Okay, bayan Daɗin Kowa, na yi ina cikin Ɗan Birni Makewayi. Shi ma kuma labari ne akan yadda matasa suke, yadda mutane suke ba haya a waje, wanda yake janyo musu illolin da yake janyowa, illolin bayin ba haya a waje. Sannan ina cikin wannan sirri ne, amma dai ina cikin Gidan Badamasi kashi na uku, wanda na taka wani rawa da ni kaina ina so ku kalla, saboda wani abu ne da yake sabo, wani abu ne da yake faruwa musamman ga matasa da maganar aure da whoop. So ina cikin Gidan Badamasi kashi na uku, ina cikin 'Yan Zamani. Yanzu haka na yi audition na wani gagarumin series da za a yi, duk da dai Hausa da Turanci ne, na Naila Production, Naila Media da ke Abuja, wanda shi ma ina sa ran insha Allahu zan samu nasarar cin tantancewar gwajin da na yi. Insha Allahu shi ma zan yi. I'm open to aure lokaci. To Ina da very soft side when it comes to mace. Kamar ina da tausayin mata. Ina son mata kuma ina da tausayin mata. So ban cika double dating ba. Ina neman mace ɗaya ne a lokaci ɗaya. Kuma muna cikin wani zamani da matan zamani da iyayen zamani abin da suke nema yana da bambanci, abin da suke nema yana da bambanci da abin da ni Umar Gombe nake nema a wajen matar aure. To, na alhamdulillah mahaifina mun tarbiyya ta duk abin da na samu na yi amfani da shi. Ina alfahari da mahaifina, ina alfahari daga gidan da na fito. Bani da zaɓi akan abinci muddin halak ne zan ci. To, dalilin rashin tsufa ta daga Allah ne, so baiwa ce. Sannan kuma ina yawa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ba zan iya faɗan adadi ba. Musamman yanzu da kowa is on social media, kowa wants to impress on social media. Gaskiya na fi amfani da Twitter saboda watakila ina kallon cewa irin saƙonnin da suke cikin zuciyata da ƙwaƙwalwata za su fi isa da sauri a Twitter more than any other platform. To gaskiya kamar waƙoƙin da ake a baya, waƙoƙin baya lokacinmu kenan, lokacin da muke tashi a masana'antar fim, irin waƙoƙin su Sadi Sidi Sharifai, irin waƙoƙin su Musbahu M. Ahmed, ina jin su, ina son su sosai da ina fahimtar abin da suke faɗa, ina fahimtar saƙunan da suke ciki. Amma yanzu gaskiya na fi karkata da waƙoƙin Bollywood saboda kamar sun fi burge ni a yanzu fiye da kowane irin waƙoƙi da ake yi. To na iya dai bin waƙa kenan, na iya mamin waƙa. Kullu nafsin za'iqatul mauti, duk mai rai za ya zama mamaci. Ran Ahmad S. Nuhu ka ɗauka, gafarta masa Allah Samadi, Allahu Akbar.